Mallaka Min Zuciyarki kashi na uku, rubutu, tsarawa da kuma karantawa daga ni Ismail Modibo Zaria. Domin samun ingantattun littattafan Hausa, ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa na tashar Dausayin Littattafan Hausa domin samun sababbin littattafai na da zarar na ɗora. Amarya ba kya laifi, Maryam ta yaye lulluɓi ta fuskanci da Jalaluddin ta ce, "Ko da na kashe uwarka?" Cikin mamaki Jalaluddin ya ce, "Maryam, dakata mun." Ta tsayar da shi cikin tsawa. "Dama ina jiran wannan ranar, ranar da za a kawo ni gidanka. A ranar ne zan fara nuna ma Maryam Maryam ce. Jalal, tuntuni na gaya ma ba na son ka, na tsane ka. Baka yi zubin namijin da nake son aura ba. Baka yi zubin namijin da nake son ya zama uban ‘'ya'yana ba. Baka yi zubin namijin da nake so na ƙare rayuwata da shi ba. Kuma na bayyana ma hakan saboda a fasa ɗaura auren nan. Amma da yake an ɗauke ni a yarinya mara hankali, mara natsuwa, aka yi zaton ƙuruciya ke damuna. Kowa na cewa ranar da na shiga gidanka dole na haƙura, kai kuma da yake kai maye ne sai ka ƙaunaci auren, ka so ni a zuciyarka saboda kwaɗayi, alhalin hakan ba zai janyo ma komai ba sai tashin hankali. Idan ba haka ba, me yasa da na botsare kai ma baka botsare ba? Idan muka botsare gaba ɗaya, dole a fasa auren nan. Saboda haka Jalal, ka shirya tarbar duk wani nau'i na wulaƙanci daga wajena. Za ka yi mamaki na, za ka yi nadaman aurena, tunda dai kai Allah ya yi ka mai kwaɗayi ne kuma maye. Ina kuma mai ƙara tunatar da kai cewa na tsane ka, na tsane ka Jalal. Kar kuma ka yi tunanin wata rana zan so ka daidai da daƙiƙa ɗaya. Ka rubuta wannan ka ajiye." Jalaluddin ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Maryam, ni kaina da farko ba wai ina son aure ne tsakanina da ke ba, sai dai kuma babu yanda zan yi tun da parents sun yanke wannan shawarar akan haɗa mu tun kafin mu zo duniya. Na daure na sanya ma zuciyata son ki, so na gaskiya. Maryam, ina son ki. Maryam, ki mallaka min zuciyarki domin mu ji daɗin rayuwa aure. Mu cika ma iyayenmu burinsu. Me zai sa ba za ki rungumi ƙaddara ba, Maryam? Me zai sa ba za ki bi umarnin iyayenki ba?" Maryam ta ce, "Shi yasa na ce ma ni ba kalar aurenka ba sai Jalal. Kana da sauƙin kai da biyayya. Imagine! Kawai ka so ni saboda an haɗa mu. Sounds great. Ni kaina na san ni ba mai biyayya ba ce, don haka Jalaluddin, kar ka taɓa tunanin ko tsammanin akwai ranar da zan ɗan ji ɓurɓushin son ka a zuciyata. Kada ko da wasa wata rana ka yi gigin cewa za ka kusance ni. Ka tashi ka fita ka bani wuri, ina da buƙatar hutawa." A sanyaye Jalaluddin ya tashi, Maryam ta tsayar da shi. "Kai sha sha sha, ɗau abin rufa ka tafi da shi ka kwana a falo, kuma ka tabbata ka kukkullo ko ina kafin ka kwanta. Ka ji me na ce ma ko kuwa sai na maimaita?" Bai ce mata komai ba, ya ɗau mayafi ya fita, ya koma falo ya kwanta. Har a ransa bai damu da waɗannan munanan maganganu ba. "Babu komai Maryam, a shirye nake da tarbar dukkanin nau'ikan wulaƙanci daga gare ki. Na san wata rana sai labari. Ina son ki Maryam, ina son ki so na haƙiƙa. Ina kuma sa ran wata rana ko da baki so ni ba za ki fahimci son da nake miki. Ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen bayyana miki soyayyata a gare ki." Ya gyara kwanciyarsa ya yi addu'a, maimakon bacci ya kwashe shi, sai ya riƙa tunani iri-iri a ransa har ya zuwa wajen 12n dare. Wannan shine daren farko ga Maryam Turai da angonta Jalaluddin. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Ismail Modibo Zaria a wannan kashi na uku na littafin Mallaka Min Zuciyarki domin jin yadda abubuwan za su ci gaba da wakana. Amma abin da ya kasance na daga al'amarin Salahuddin da amaryarsa Asma'u, lokacin da aka watse aka bar masa amaryarsa, sai ya yaye mata lulluɓinta. Fuskar ta ƙyalli take tamkar wata ɗan daren 12, musamman da take faɗaɗa da murmushi tamkar an mata bishara da aljanna. "Amarya ba kya laifi," Asma'u ta ce, "ko da na turmuza hancin ango? Ko da kin turmuza angon gaba ɗaya? I don't think so. Why? Gaskiya zan yi laifi, don bana tunanin zai iya ɗaukar turmuza hancin balle kuma turmuza shi gaba ɗaya. Wato kin ɗauke ni mai raki ko? To baka da rakin ne? Just wait and watch." Ta sa dukan ƙarfinta ta kamo masa hanci, nan da nan ya riƙa siririyar kururuwa, ita kuma tana ƙyalƙyacewa da dariya. Zuwa can ya yi shiru ya dukar da kansa ƙasa. Asma'u ta sakar masa hanci ta ɗan dafa shi ta ce, "What happened? Me ya same ka?" Shiru kawai ya yi. Asma'u ta kwanta bayansa cikin shagwaɓa. "Please baby, don't let me cry, please." Cikin shammata ya janyo ta suka faɗo gado tare. Sun ƙura ma junansu ido ya kai na minti 5 kafin Salahuddin ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Mera baby, I can't believe it. Na kasa tantancewa tsakanin shin na fi sa'ar iyaye ne ko kuwa na kasa tantancewa tsakanin shin na fi sa'ar iyaye ne da suka zaɓa mini ke ko kuwa na fi sa'ar mata ne da na same ki as my wife." Asma'u ta gyaɗa kai ta ce, "Ni dai gaskiya na fi sa'ar iyaye. Ask me why."
Why, Mera baby? Saboda a kullum su suka fi sanin abin da ya fi dacewa da ni. A kullum suna duba mana abubuwan da suka fi dacewa da rayuwata. Of course, sun san namijin da suka zaɓa mini is more than 100% perfect to me. Salahuddin ya ƙara ƙanƙame ta jikinsa wanda bata iya ko motsawa ba. Asma'u ma ta ƙanƙame shi, dukansu suka tsunduma cikin farin ciki. Daga nan Asma'u ta fara tuno virginity and disvirginity, sai jikinta ya yi sanyi. Gabanta ya fara dukan 3 times 9 is equal to 27. Har Salahuddin ya ji hakan. Ya ɗago da kansa ya ga tana ta ƙyaƙƙyafta idanu. "Any problem? Ya na ji gabanki yana faɗuwa?" Asma'u ta kama in'ina. "Ba, ba, ba komai, dama." Come on, Mera baby, kina jin kunyata ne ko?" Ta yi shiru, ya fahimci inda faɗuwar gaban nata ya dosa, don haka ya raɗa mata a kunne. "Don't you worry, Mera baby, ba zan takura miki ba, but when you are ready, just let me know. Got it?" Ta gyaɗa masa kai cikin farin ciki kan ta ce, "To mu je mu yi sallah ko?" "To na ji, before then kiss me." Ta zaro ido. "Hmm? I said kiss me." Ya ƙara tura mata fuskarsa, ta sumbance shi a kumatun dama, ya juya ga kumatun hagu, nan ma ta sumbance shi, ya juya ga goshinsa, ta sumbance shi, ya nuna wuyansa, ta sumbace shi, daga nan ya nuna bakinsa, sai ta dakata. "Why they keep silent?" "Hmm? Not now. Just let it go." "No, no, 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 no. You must." Cikin kunya ta rintse ido, jikinta ya ɗan soma rawa a sanda take saita bakinta da nasa. "Bismillahi Rahmanir Rahim," ta ce a sanda take haɗa bakinta da nasa. Nan da nan ya safke ta, ya riƙa tsotson bakinta sosai yana sakin numfashi. Ganin wanke hula zai kai su dare ne yasa ta yi ƙoƙarin raba bakinta da nasa. "Sallah fa za mu yi." Ya yi murmushi ya ɗauke ta gaba ɗayanta, bai sauke ta ba ko ina sai a washroom. Suka yi alwala, suka yi sallah, suka yi addu'o'i tamkar yadda addinin Musulunci ya koyar, sannan suka soma dinner wacce take al'ada. Bayan nan suka mai da hankalinsu ga kallon TV na ɗan wani lokaci kafin Asma'u ta fara gyangyaɗi. Ko da Salahuddin ya lura da hakan, bai ce komai ba, ya cicciɓe ta ya kai ta gado. Asma'u ta ce a ranta, idan na bari muka kwana tare zai iya rinjaya ta in dare yayi. Saboda haka ta juyo gare shi ta ce, "Ka je sofa ka kwana." Ya fahimce ta, ya yi murmushi kawai ya ce a ransa, "Mera baby, na san tsoro ke ranki, amma ba komai, na wani lokaci ne." A zahirance kuma sai ce, "In this case, ni ne mata, ke ce mijin, abin da kika ce shi za a yi." Murmushi kawai ta yi ta ce, "Good night." Littafin Mallaka Min Zuciyarki kenan kuke sauraro daga bakin ni Ismail Modibo Zaria, wanda a halin yanzu muna cikin kashi na uku na labarin. Duk da kuwa bai samu yin bacci da wuri ba, asubar fari ya farka, ya tashi ya yi alwala, ya yi nafila a falo, sannan ya tafi masallaci ya yi sallah. Har ya dawo bai ji alamar Maryam ta tashi ba, don haka ya je ta bubbuga ƙofar yana kiranta. Ta ɗau minti 10 kafin ta zo ta buɗe tana miƙa. Cikin ɓacin rai ta balla masa harara ta ce, "Kai kuma lafiya da asubahin fari kake ƙwanƙwasa min ƙofa? Ko baccin ne baka so na yi min isa ta?" Jalaluddin ya ce, "Ba haka ba ne Maryam, na ga asubahi ne ta yi, lokacin sallah ya shiga." "To sallau, ba za a yi sallar ba. Na ce ma ba za a yi sallar ba. In kai ke ba da ladar kakka bani na yau. Ku ji min sakaran banza, ina bacci na mai daɗi, ina mafarkin wani saurayi." Ta yi ƙasa da muryarta. "Kyakkyawa, ɗan gayu, ma'abocin fara'a da iya soyayya. Ya rungume ni, ya mini kiss, ya tsotsa min nonuwana, ya manna jikina da nasa, na ji wani daɗi yana neman zauta ni, ya cire min pant, ya cire wandonsa, ya jefa ni gado, ya faɗo kaina." Ta sake balla masa harara kan ta ci gaba da magana cikin zafi. "Sai kawai ka zo ka tada ni, tsinanne kawai, ka hana ni jin daɗi." Ta tofa masa miyau a fuska, tuf, ta koma ta datse ƙofar. Jalaluddin ya yi murmushi ya share miyan ya tafi. Ta tofa masa miyau a fuska, tuf, ta koma ta datse ƙofar. Jalaluddin ya yi murmushi ya share miyan ya tafi zuwa ga falo. Lokacin da Maryam ta koma bedroom sai ta riƙa buga tsaki tana cewa, "Jaki kawai, yanzu ko na koma baccin ma ba zan ga yadda nake son in gani ba, shege, da yanzu an wuce wurin." Ta ja tsaki, ta jawo wayarta, ta kunna data, ta shiga WhatsApp. Messages ne suka riƙa shigowa, musamman na group group. Messages ɗin Murja ta soma buɗewa da ta ce mata, "Ke tsinanniya, an yi sabon zubi baki nan, ko da na san ba kya samu lokaci ba tun da kin yi aure. Ina wannan malohon mijin naki mara wayo? Da fatan dai da daddare kin sakar masa wannan holocop ɗin gindin naki ya shiga."
Maryam ta mayar mata da voice kamar haka: "Gindin uban wa kike ce ma Holocop? Ina ce jirgi ɗaya ya kwaso mu." Da yake tana online, sai ta yi mayar mata da amsa: "Gara ni dai sai da mijina ya ɓare ni a leda sannan na bi maza. Kefa aga gargaji durin ki a otal, an si ki a club, an si ki a hostel, an si ki a GRA, an si ki a layout. Sai magana ta tashi ki ce wani ke kyakkyawa ce. Kyau ɗin banza, tunda kin zo a karuwar ɓoye kuma 'yar lesbian. Ki gaya mini idan ba a ƙungiya ɗaya muke ba. Bayan nan na si ki kuma ke ma kin si ni." Maryam ta ce, "Murja, na rantse da Allah duk duniya ina ganin mutuncinki, amma yau babu. Akan me kike min wannan tonon sililin haka a waya? Satin fa muke ƙawata, kuma daga ni sai ke. Kuma da kike zancen mutunci, cewa zaki mu ƙawayen juna ne, amma da kike wani zancen mutunci, mutunci a ina? Gindin ki ba kika buɗe na tsotsa, ke ma kika tsotsuna. To ina sauran mutunci? Wallahi ban gansa ba. To yanzu dai ƙawata, ba ni labarin halin kasancewarki da ustazin nan naki." Maryam ta ce, "Na fara cin uwarsa, bari ki ji in gaya miki, amma na ga alamar ba shi da zuciya ko ta misƙala zarratin, amma ki bar ni da shi sai na nuna masa cikar bariki da batsewarta." Murja ta ce, "Jirgi ɗaya kwaso su da mijin nawa. Kin san duk ta yadda zaki so ɓata ma bawan Allah na rai, baya saurara ta, baya nuna ya jawo shi." Maryam ta ce, "To ai gara ke kin buɗe masa ƙofa ya shigo, ni kuwa bana tunanin wata rana ranar da zan bar sa ya hango round about har ya yi tunanin shigewa ƙofar doka." Murja ta ce, "To ai ni ma saboda ina jin yadda nike son in ji ne, dan na rantse miki da Allah ƙawata, ba dan sharrin shedan ba, babu abin da zan nema a wajen wani namijin. Kuma kin ga tunda yana ci na, ko na yi ciki ba ni da damuwa. Ke kuwa ki gaya mun." Kuma fa da gaskiyarki, amma na riga na baro gini tun rani, don haka I can't change my decision. Bari na je na dan wanke ido, za mu haɗu anjima. Ta sauka ta tashi ta shige washroom. Wannan kenan. A can wani ɓangaren kuma, a Gaskiya Layout Zaria, wani santalelan matashi ne a ƙayataccen lambun gidan duke yake dafa da ƙirjinsa cikin nuna tsananin azabar ciwo. Babu abin da yake furtawa sai "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ƙanwarsa Jidda sai ta taho tana salati cikin ruɗewa. "Yaya Sadiq, yaya Jidda, zan mutu, mutuwa zan yi." Hakan ya ƙara kirkita ta, ta rasa wani taimako ne za ta fara bashi. Sai da ta ji ya fara kalmar shahada sannan ta zura a guje zuwa cikin gida don kiran mamansu. Bayan wani ƙanƙanin lokaci suka dawo har da mai gadi wanda ya taimaka musu aka shigar da Sadiq zuwa mota domin tafiya asibiti mafi kusa. Mallaka Mun Zuciyarki kenan kashi na uku. Zaune suke a kujerun da aka tanade su musamman don mutane. Jidda sai da mamanta cikin damuwa har sanda nurse ta fito. Da sauri dukansu suka taho don tarar nurse. Jidda sai ta soma da cewar, "Nurse, ya dan uwana yake?" Nurse ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Muna aiki a kansa. Kuma da yardar Allah an shawo kan al'amarin, za ku iya tafiya. Kwa dawo gobe, don muna tunanin za ma ku iya tafiya da shi a goben." Mamansu ta ce, "Ba za mu iya ganin sa ba yanzu, nurse?" "A'a, ku dai kawai kamar yadda na ce muku ɗin, ku dawo goben, babu wata matsala da yardar Allah." Suka gode ma Allah sannan suka yi sallama da ita suka tafi. Misalin bayan la'asar wata tsaleliyar masan da ta yi fakin a harabar da ake aje motoci a asibitin. Wata silinda ɗin ustaziya ce wacce ba a ganin komai na jikinta sai tafin hannu, wato ta sanya dogon hijabi, niƙabi da safa, sai ta ɗan nazarci asibitin sannan ta shiga. Cikin sa'a kuwa da shigarta ta ci karo da ɗaya daga cikin nurses ɗin da suka yi aiki a kan Sadiq. Ustaziyar ta miƙa mata hannu suka gaisa sannan ta ce, "Ina son ganin Sadiq ne." "Sadiq, Sadiq, wani Sadiq kenan?" "Wanda aka kawo shi ɗazu da safe." "Oh, sai mun Sadiq na Alhaji Mubarak. Ko ba shi ba?" Ustaziyar ta ce, "Ƙwarai kuwa, shi nake nufi." Nas ta ce, "Za ki iya ganin sa, zo mu ce." Ta wuce gaba, ustaziyar na bin bayanta har ya zuwa ɗakin da aka kwantar da Sadiq. "Bari na tasar miki shi." Ustaziyar ta yi saurin dakatar da ita. "No, ƙyale shi kawai ya sha baccinsa. Kin san mutum ko lafiyarsa ƙalau baya son a tashe shi daga bacci, balle patient." Nurse ta ce, "Eh, haka ne kam." Ustaziyar ta ce, "Dama ba wata magana za mu yi da shi ba, amma